جميع شؤون الخلق من شان فيلقي، فعيني وكالكالي وضرسي ولقلقي، قلامي ونقصي قد هادمت لذكره، بذكر رسول الله آل وأرتقي.
Watan azumin Ramadana wata ne wanda ake so a yawaita taimakawa mabukata, musamman da abin da za su ci, domin su samu damar gabatar da azumi cikin kwanciyar hankali da kuma walwala. Hakan ce ta sa ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya take gudanar da irin waɗannan al'amura domin tallafawa mabukata da kuma ɗabbaka umarnin Allah Maɗaukakin Sarki cikin taimakawa marasa galihu a cikin wannan watan azumi mai albarka.
‘Yan uwa bayan Allah waɗanda suka haɗu a ɗakin Allah domin taimakon bayan Allah, ibada mafi girma wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake kwaɗaitarwa a kanta kowane lokaci, musamman a wannan wata na Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yan uwa, ciyarwa saboda Allah ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ayoyi sun zo birjik a cikin Alƙur'ani waɗanda suke kwaɗaitarwa akan ciyarwa ɗin nan. Har Allah yake ce mana misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah kamar misalin ƙwayar gero ne ko dawa ko shinkafa ko masara, ƙwaya ɗaya tak, wacce ka tona ƙasa ka shuka ta, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, kuma kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 700. Wani ma Allah yana nunka mashi fiye da haka idan ya so. Allah mai yalwan baiwa ne kuma ya san wanda ya cancanci a yi mishi ita. To ko babu komai sai nunnunka ayyuka ga ciyarwa, ya kamata kowa cikinmu ya riƙa ciyarwa saboda Allah. Balantana ya inganta cewa akwai fa'idoji da yawa a cikin ciyarwa saboda Allah. Daga cikinsu akwai nunnunka ayyuka kamar yadda na karanta aya. Sannan yin sadaka fi sabilillahi, idan mutum ya yi ta, wannan sadakar Allah zai mai da ita girgije gobe ƙiyama. Idan aka tashi cikin wannan zafin ranar nan da aka ce zafin nisan da muke da shi tsakaninmu da rana yanzu ya fi ƙarfin kilomita 50,000, amma muke jin wannan zafi na rana. Ran tashin ƙiyama Allah zai sauko da rana ƙasa a filin hisabi yadda idan ka ɗaga hannunka za ka iya taɓa ta. To idan mutum ya yawaita sadaka, Allah zai mayar da sadakarsa girgije, ya yi mishi inuwa a wannan rana da kowa yake buƙatar inuwa. To ko don ka samu wannan inuwa gobe ƙiyama, ya kamata a ce kana yin sadaka bayan lullunka ayyuka.
Wannan abin alfahari ne da kuma izina ga sauran ƙungiyoyin addini domin su ma su samu rabo a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan ya zama abun koyi ga sauran ƙungiyoyi da mawadata. Ku biyo mu don ganin yadda wannan shirye-shirye yake wakana daga ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
حلبت له بالذات أني أحبه ودادا صفيا فوانادي ومودقي، فإنك محراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق، وإنك خاتم الأنبياء.